Prime Minister Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, an ce ya miƙa ma gwamnatin Amurka buƙatun shi na kai ma Iran hari sabo. Ya ce za su iya magance wato ma'aikatu ko kuma ɓangarorin samar da wutar lantarki da man fetur da waye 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 na ƙasar Iran a ƙasa da awoyi 24. Wato Prime Minister na Isra'ila ya ce yana buƙatan Amurka ta bashi dama ya kai ma Iran sababbin hare-hare, wanda a yanzu haka maganan da ake ciki, zanga-zanga ake a ƙasar Isra'ila na ƙin jinin gwamnatin Prime Minister Isra'ila, wanda take gwamnati ne na haɗaka da masu tsatsauran ra'ayi na addinin Yahudu, Ultra Orthodox Party, da jam'iyyar Prime Minister, wato jam'iyyar Likud na nan Isra'ila, wanda kuma akwai jam'iyyun adawa wanda ke ƙarƙashin shugabancin Naftali Bennett da Yair Lapid, wanda suke haɗaka a yanzu haka don tunkarin Benjamin Netanyahu akan su kifar da gwamnatinsa. To da Netanyahu ya ga alamun gwamnatin tana ƙoƙarin kifewa, yanzu yana so ya dawo da yaƙi da ƙarfi, saboda in ya dawo da yaƙi, to gwamnatin shi za ta ci gaba da kasancewa. Daman strategy shi da tsarin shi haka yake. To a wannan yanayin da ake ciki, Iran ta gargaɗi Amurkan da Isra'ila, ta ce sababbin makamanta da bata taɓa amfani da su ba, a wannan karan da shi za ta yi amfani. Shugaba Trump na Amurka ya yi watsi da fatali da ƙudurori da Iran ta gabatar, wanda mai da martani ne ga ƙudurori a rubuce da Amurka ta buƙatar a gabanta, wanda aka ba da shi ta hannun Pakistan. Shugaba Trump ɗin ya ce ƙudurorin da Iran ta bayar sun ci karo da muradu da buƙatun Amurka, saboda haka ba abin yadda ba ne, bai yadda da su ba, ya yi fatali, ya yi watsi da su. A cikin bukatun da shugaba Trump yake yi da Amurka, akwai batun dole Iran sai ta sa maganan nukiliyar nan a ciki, da maganan sinadarin uranium wanda ya kai kilogram 450 wanda ake ta magana a kai. A mai da martani da ƙasar Iran ta yi, ta ce sinadarin uranium ba za ta ba mu kowace ƙasa a duniya ba, haƙƙinta ne, nata ne, kuma ba za ta daina alkinta sinadarin uranium ba, ba zai yiwu ba, shi ma hakkinta ne. Sannan kuma su fa suna da zaɓi: idan Amurka ta ce yaƙi take so, a ci gaba da yaƙi, ba su da matsala. Idan kuma ta ce zaman lafiya take so, to sun fi kowa zaman lafiya, don ba su taɓa kai ma wata ƙasa guda ɗaya hari a duniya ba. Mai magana da yawun ma'aikatan harkokin wajen ƙasar Iran, wato Ismail Baghaei, ya ce duk wa'innan bayanan haka Iran take, kuma haka take so. Yanda Amurka ke buƙatuwa da ƙudurorinta, ita ma Iran tana da buƙatuwa da ƙudurorinta, kuma ba wanda ya isa ya hana.
Moral, armée nationale tchadienne. Toute l'unité, toute armée tchadienne, ال moral لكم. أنا كومبشي جنرال صبر حسن مول.
Moral.
أنا قدام كان جيتا في يعني تقريبا secteur 3 ولا 4 مشيت وانت مكان أنا ماجي.
Da dai ba wasu gamsassun bayanai ta ɓangaren Najeriya ko kuma ta social media ko kuma gidajen jaridu, an hango wani sojan Najeriya tare da sojojin Chadi a daidai lokacin da suke ƙoƙarin suke fafatawa da 'yan ta'addan Boko Haram kenan. Duk da dai babu wani sahihin labari guda ɗaya da ya fito tabbatar mana cewa sojojin Najeriya sun shiga ko kuma ba su shiga ba, ko kuma suna yunƙuri ne, amma dai an hango wata tawagar sojojin Chadi, a cikin an tsinci wani sojan Najeriya guda ɗaya. Daga shi dai ba mu ga wani ba, guda ɗaya. Amma dai a daidai lokacin da shugaban ƙasar, shugaban sojoji na wannan gurin yake bayani akan yadda suke fuskantar fada da kuma suke fuskantar 'yan ta'adda suke cikin tafkin Chadi, an hango wani sojan Najeriya, ko ɗan aike ne, ko kuma yana daga cikin tawagar sojojin Chadin ne, ko kuma suna da yawa dai, amma dai an hango su a daidai lokacin da suke fafatawa, ko kuma ce suke cikin tafkin Chadi suke fafatawa. Amma dai babu wata tasha ɗaya da muka ji labarin cewa sojojin Najeriya sun shiga, ko kuma na Nijar sun shiga, ko kuma na Cameroon sun shiga. Har gobe dai muna ƙara gaya muku, ci gaba da taya sojojin Chad da addu'a, saboda su sun ɗauko ne za su haɗa gaba ɗaya. Idan nace za su haɗa gaba ɗaya, za su haɗa daga kama daga kan yankin tafkin Cameroon, ka dawo ka haɗa daga tafkin Chad, tafkin Najeriya.
Ka dawo kuma ka haɗa da na Nijar gabaki ɗaya. A yanzu sun yi yunƙurin tururuwa su shiga wannan yankin gabaki ɗaya wajen kawar mana da 'yan ta'addan Boko Haram, 'yan ta'adda masu shan jini, wa'anda Turawa da kuma gwamnatin Najeriya take ɗaure musu gindi. To a ciki dai an hango sojan Najeriya guda ɗaya. To Ubangiji Allah ya sa tsakani da Allah suka shiga, ba irin na da za a yi mana, dan shekarun ba za ga an haɗu ɗin, daga baya dai kaga an zame, an koma an bar su su kaɗai da aikin su. To dai wannan karan ba su nema ba kuma ba su buƙaci a yi ba. Mun hango sojan Najeriya guda ɗaya a ciki. Su kuma dai sun ɗau alƙawarin wannan karan, ko a taya su ko kar a taya su, za su yi ne saboda su aka taɓa, kuma su ne za su ɗauki fansar wannan abun. To yadda muka ga na Najeriya, Ubangiji Allah sa mu ga na Nijar kuma mu ga na Cameroon wajen yadda za a tsaftace mana tafkin Chadi, inda jama'a za su koma su ci gaba da harkokinsu. Allah ya sa mu dace, Allah ya zo mana da Afirka da kuma arewacin Najeriya.